Masu saurare, Assalamu alaikum, barkamu da saduwa a wannan shiri na hantsi yau Laraba, wanda a cikinsa za ku ji cewa Donald Trump da Iran kowannensu na ikirarin samun nasara bayan sanar da dakatar da buɗe wuta ta tsawon mako 2 a yaƙin da suke ciki, har da barin jiragen ruwa su wuce ta mashigar Hormuz. Farashin mai yayo ƙasa sosai kuma darajar hannun jari ta tashi a kasuwannin Asiya da jin labarin yarjejeniyar dakatar da buɗe wutar. Ƙungiyoyin farar hula sama da 50 sun bayyana fargaba kan halin da Najeriya ke ciki, inda suka yi kira ga gwamnatin ƙasar da ta ƙara inganta tsarin tafiyar da mulki.
Kamar yadda muke ganin hukumar zaɓe tana neman ta shiga wani rudani da zai iya kawo hargitsi. Bai yi a ce an zo an yi wata dabara da za a hana wasu jam'iyyu fitowa, wannan zai daɗe kawo rashin kwanciyar hankali ta siyasa a Najeriya.
To za a ji wannan da ma wasu rahotannin, ciki kuma har da labarin wasanni. Kuna tare ne tare da Muhammad Annur Muhammad, zan fara da labaran duniya tukuna. Amurka da Iran sun sanar da dakatar da buɗe wuta ta tsawon mako 2, inda Donald Trump ya dakatar da barazanarsa ta afka Iran da hari ba ji ba gani jim kaɗan kafin da ya ce za su fara harin.
There are very tough negotiations ahead and just two.
Wakilin BBC ya ce akwai batutuwa masu tsauri da za a yarjejeniya a kansu kuma a cimma matsaya nan gaba a cikin mako 2. Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya tabbatar da cewa jiragen ruwa za su iya wucewa ta mashigar Hormuz lami lafiya tsawon lokacin yarjejeniyar, amma tare da rakiyar sojoji ko kuma tsarin sojojin Iran. Yarjejeniyar ta haɗa da Isra'ila, wadda ta kafe cewa tana goyon bayan matakin Mr. Trump. Iran dai ta tabbatar da cewa ta aika da shirinta mai kuduri 10 zuwa ga jami'an Amurka ta hannun masu shiga tsakani na Pakistan. Shugaba Trump ya ce wannan mataki ne na tattaunawa da za a iya aiki a kansa, inda jami'ansa daga baya suka yaba da abin da suka kira nasarar Amurka. Amma kuma kudirin, wanda ya ƙunshi wasu bukatu na Iran ciki har da biyan diya da kuma kawo ƙarshen takunkumin Amurka akan ƙasar. Kafar yada labarai ta gwamnatin Iran ta ce tattaunawar borin kunya ce kawai ga Amurka. Pakistan, wadda ita ce babbar mai shiga tsakani a yaƙin, ta ce za ta shirya tare da karɓar bakuncin tattaunawar zaman lafiya tsakanin Amurka da Iran, inda za ta gayyaci wakilan ɓangarorin biyu zuwa Islamabad a jibi Juma'a. Prime Minister Pakistan ɗin Shehbaz Sharif ya ce ana tattaunawa da kyau da dukkanin ɓangarorin biyu wajen ƙara tabbatar da wanzuwar zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ya ce za su tattauna cikakkiyar yarjejeniyar domin sasanta dukkanin wani saɓani. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya musanta ikirarin Pakistan cewa yarjejeniyar dakatar da buɗe wutar da aka cimma ta haɗa da yaƙin da Isra'ila ke yi da ƙungiyar Hezbollah mai samun goyon bayan Iran.
Statement from Iran also says the agreement includes
Wakilin BBC ya ce sanarwa daga Iran ma ta ce yarjejeniyar ta haɗa da Lebanon, amma zuwa yanzu ba mu ji daga Amurka ba kan wannan batu. Hare-haren rundunar sojin Isra'ila na baya-bayan nan sun kashe mutum takwas a birnin Sidon na gabar teku, kamar yadda ma'aikatar lafiya ta Lebanon ta bayyana. Tun da farko sojojin na Isra'ila sun umarci ragowar farar hula mazauna birnin Tyre da su bar gidajensu a yunkurin sojin da ke yi na ganin babu farar hula a yankin da suka shata na tsaro. Sama da mutum 1,500 ne dai suka hada da yara 130 Isra'ila ta hallaka a hare-haren da take kaiwa a Lebanon ɗin a makonnin nan. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Jami'an Isra'ila sun ce wani harin makami mai linzami mai 'ya'ya na Iran ya raunata mutum uku duk da shirin aiwatar da yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta. Kafin sanarwar Iran ta kuma kai hari kan ƙasashe makwabtanta, inda ta yi musu ruwan makamai masu linzami da jiragen sama marasa matuƙa, lamarin da ya kai ga raunata mutum huɗu a Qatar. Ita ko Saudiya ta ce ta lalata makamai masu linzami biyar da aka harba mata. To farashin mai dai ya yo ƙasa sosai da jin labarin yarjejeniyar dakatar da buɗe wutar, inda farashin samfurin Brent ya yi ƙasa da dala 100 a kan kowace ganga.
The ceasefire agreement has clearly brought relief to energy markets.
Wakilin BBC ya ce yarjejeniyar dakatar da buɗe wutar ƙarara ta kawo sa'ida a kasuwannin makamashi. Kasuwannin hannun jari sun ɗaga, inda Kospi ta Koriya ta Kudu ta yi sama da kashi 6 cikin 100, yayin da ta Japan Nikkei ta karu da kusan kashi 5 cikin 100. Dukkanin ƙasashen biyu sun dogara sosai ga makamashin da ake kai musu daga Gabas ta Tsakiya. Rufe mashigar Hormuz da Iran ta yi ta haifar da gibin kusan ganga miliyan 12 ta mai a kullum da ake fitarwa daga Gabas ta Tsakiya.
Ita ma Amurka kasuwannin hannun jarinta sun cira dalilin sanarwar dakatar da buɗe wutar. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotannin da muke tafa da su a yankin gabas ta tsakiyar Iran ta bayyana tsagaita wutar da aka samu a matsayin babban nasara, sannan yayin da Isra'ila ta goyi bayan matakin shugaban Amurka Donald Trump na dakatar da hare-haren da ya yi niyyar kaiwa Iran. Sai dai akwai rashin fahimta akan tsagaita wutar da ta shafi hare-haren da Isra'ila ke kaiwa Lebanon kan Hezbollah. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Majalisar Kolin Tsaron Iran ta ce ta kusa cimma manufofinta na yaƙin da suke yi da Amurka da Isra'ila, tare da cewar abokan gabarsu sun fuskanci rashin nasara mai cike da tarihi a yaƙin da suke da juna. A wata sanarwa da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya fitar mai ƙarancin nuna samun nasara, ya ce matakin tsagaita wutar hukunci ne na shugaban Amurka Donald Trump, kuma suna goyon bayan hakan. A farkon yaƙin dai Netanyahu ya yi magana kan samar da sauyin shugabanci a Iran, sannan ya ce za a ci gaba da kai hare-hare kan ƙasar har zuwa lokacin da ya kamata. Sai dai sojojin Iran na ci gaba da zama barazana, a yayin da kuma har yanzu ba a ga sauyin shugabancin gwamnatin ƙasar ba. A cikin daren jiya dai an jiyo amsa kowar sanarwar tahowar makami mai linzami zuwa Isra'ila tare da jin ƙarar fashewar bam a birnin Jerusalem bayan sanar da matakin tsagaita wutar, inda dakarun Isra'ilan suka ce an harbo makami mai linzamin ne daga Iran. Iran da Firaministan Pakistan Shehbaz Sharif sun ce yarjejeniyar tsagaita wutar ta hada har da yaƙin da ake yi tsakanin Isra'ila da Lebanon, wato ƙungiyar Hezbollah, sai dai Isra'ila ta ce tsagaita wutar bata shafi Lebanon ba. Da alama dai tsagaita wutar ta kawo sa'ida ga kasuwannin makamashi da ke duniya, haka kuma barin jiragen ruwan dakon mai da suka jima a kan ruwa wucewa ta mashigar Hormuz na tsawon makonni 2 zai bayar da dama wajen ganin an samu ƙarin yawan makamashin da ake buƙata, musamman ga yankin Asiya da ke fama da ƙarancin mai da iskar gas.
Khalifa Shehu Dokaji kenan da wannan rahoto. To sai kuma Najeriya, inda ƙungiyoyin farar hula sama da 50 suka bayyana fargaba kan halin da Najeriya ke ciki, inda suka yi kira ga gwamnatin ƙasar da ta ƙara inganta tsarin tafiyar da mulki. Ƙungiyoyin sun ce ƙasar na fuskantar matsaloli na tsaro da tattalin arziki da kuma rashin tabbas kan makomar dimokuraɗiyya a Najeriya. Ƙungiyar CISLAC na cikin ƙungiyoyin da suka yi wannan kiran, kuma Awal Musa Rafsanjani shine shugabanta, ya yi wa Awal Ahmad Janyau ƙarin bayani.
Ƙungiyoyi ne sama da 50 waɗanda suke da ruwa da tsaki a al'amuran Najeriya suka yi nazari kan yadda abubuwa ke taɓarɓarewa daga ɓangaren tsaro a wajen sace jama'a don karɓar kuɗin fansa da kuma cin hanci da rashawa da kuma tattalin arziki da ike yin ƙasa da kuma rashin tabbatar da tsari da zai tabbatar da ita da kanta demokuraɗiyya da kuma zaɓe na gari, kamar yadda muke ganin hukumar zaɓe tana neman ta shiga wani ruɗani da zai iya kawo hargitsi har wasu su ma yi bara'a ga yin zaɓen, ko kuma ma 'yan ƙasa su ma nuna gaba ɗaya ba su ma yadda da hukumar zaɓen ba. Shi sa muka haɗu muka yi wannan kira ga gwamnati kan cewa ta tashi ta farka, kuma musamman ma a zaɓe da yake towa bai yi a ce an zo an yi wata dabara da za a hana wasu jam'iyyu fitowa, wannan zai daɗe kawo rashin kwanciyar hankali ta siyasa a Najeriya.
Amma har yanzu ba a fito an ce an hana wata jam'iyya fitowa takara ba.
Eh to ai wannan take-taken da ake yi kan cewa ganin ita da kanta hukumar zaɓe ta gindaya wasu lokata da za a iya gama duk al'amarin da jam'iyyu za su yi, kuma a cikin daidai wannan lokacin ana samun wannan barazana cewa ba za a saurari wata jam'iyyar ba, wanda ana ganin cewa wannan haka zai iya kawo rashin jituwa ko kuma rashin jin daɗi ko kuma bara a gama zaɓen shi da kansa.
Amma ita hukumar zaɓe ba ka ganin cewa ta ce tana biyayya ne ga kotu?
To amma ita da kanta hukumar zaɓe ɗin ai ta riga ta yarda da shugabancin waɗannan waɗanda take cewa ba ta da su ba, kamar yadda su 'yan jam'iyyar suka fito suka nuna kan cewa har ita da kanta hukumar zaɓen ta zo ta kawo wato jama'a ta lokacin da take yin mitin ɗinta, tarurrukanta. So bai yi kuma yanzu ta ce za ta makale ga wata kotu da ta yi hukunci akan abin da Ita da kanta hukumar zaɓe ɗin ta zauna a kai, ta tabbatar da kan cewa wannan shugabanci ina nan daram, kuma yanzu ta zo ta juya. Ni ina ga cewa dole ne a samu maslaha da za a fita daga cikin wannan rashin jituwa da aka samu nan tunani.
Amma wasu za su ce tuntuni matsalolin da ke damun Najeriya ba ku yi magana ba sai da aka zo da gabar rikici irin wannan na siyasa.
To duk wanda yake bin dai al'amuran da mu in ƙungiyoyin farar hula, musamman masu yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma kare haƙƙin bil'adama da tabbatar da dimokuraɗiyya a Najeriya ta gari, an san cewa ba mu yi shiru ba, muna ta ba da shawarwari, saboda mu ba zai yiwu mu ce za mu yi faɗa ko kuma za mu yi wani tada hankali ba. Na ba da shawara ne aikin mu kenan. Mu ba aiki ne wanda za mu yi propaganda ko kuma za mu yi faɗa ko kuma za mu yi zage-zage ba.
To akwai wani mataki da za ku ɗauka idan har ba ku ga sauyi ba?
To mu dai za mu da ci gaba da kiran 'yan Najeriya da kuma hukumomi su tashi tsaye su tabbatar da kan cewa sun kawo gyara a cikin tsarin tafi da al'amarin a Najeriya, musamman ɓangaren wajen tsaro, tattalin arziki da tabbatar da kan cewa an ba 'yan ƙasa damar da za su faɗi albarkacinsu, kuma a tabbatar da cewa an yi zaɓe na limana, na gaskiya da adalci.
Auwal Musa Rafsanjani kenan, shugaban ƙungiyar farar hula ta CISLAC a Najeriya. To a Najeriya dai fadar shugaban ƙasar ta yi watsi da zarge-zargen da ake alakanta shugaba Bola Ahmed Tinubu da rikicin cikin gida da ya dabaibaye jam'iyyar hamayya ta ADC, inda ta bayyana zarge-zargen da cewa ba su da tushe ba kuma makama. Jam'iyyar dai ta ADC ta daɗe tana zargin shugaban na Najeriya da jam'iyyarsa ta APC da ƙulla maƙarƙashiyar kassara jam'iyyun hamayya da ƙoƙarin mayar da ƙasar mai bin tsarin siyasa mai jam'iyya ɗaya ƙarfi da yaji. Abdulaziz Abdulaziz, wanda ɗaya ne daga cikin masu magana da yawun shugaban na Najeriya, ya yi ƙarin haske kan martanin fadar shugaban ƙasar a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Na farko dai wannan dambarwa abu ne wanda dama duk mai hankali, duk wanda yake bibiyan al'amura ya san za a zo wannan wurin. Domin baka shuka gero kai tsammanin za ka samu shinkafa ko wake. Abin da aka shuka shine ake girbewa. Su waɗannan 'yan adawa tun daga kan shi Peter Obi da su Atiku Abubakar da sauransu, mutane ne waɗanda sun nuna gazawa wajen kafa tafiya da kuma juriya a cikinta. Sun zo daga baya sun karɓi jam'iyya kuma wadda ba tasu ba, wadda ba su sanya aka yi aka kafa ta ba, sun nemi su zama hankaka ma da ɗan wani naka. Domin baka mashe da ɗan wani naka rana tsaka kuma kai tsammanin zai taso kamar naka ɗin. Wannan abin da ya faru da su kenan. To amma sai zamana kuma sun zo suna koke-koke, suna kuma ɗora laifin ga gwamnati ko shugaban ƙasa, wanda kuma babban mai laifi su ne, domin su ne ba su yi abin da ya dace ba.
Amma kuma duk da haka ita jam'iyyar ADC ta daɗe tana kwarmata wannan zargi tare da kafa misalai.
Eh to ai a dama shi ɗan adawa kullum ai da abin da kai dole kullum shi ƙoƙarinsa ya faɗi abin da zai shafa wa gwamnati baƙin fenti. Maimakon ku kafa sabuwar jam'iyya, maimakon ku zo ku yi abin da ya dace ko ku gyara jam'iyyunku ku samar da shugabanci, sai kuka tafi kuna neman wata jam'iyya da kawai za ku kwata a rana tsaka ku zo kuma ya ce taku. To waɗannan
Amma kuma nan ana zargin shugaban ƙasa da jam'iyyarsa ta APC ke haifar da rigingimu a cikin waɗannan jam'iyyu har suka tarwatsa waɗannan mutane.
To wannan zargi babu gaskiya a ciki, domin na ɗaya shi wannan Nafi'u Gombe da ake ta magana a kansa, ba na tsammanin ya taɓa mayin ido huɗu da shugaban ƙasa, ba na tsammanin shugaban ƙasa ya taɓa ganin shi, ko kuma idan ya gan shi yau zai ce shi ne wane, balle ma har a ce ko ya yi taɓa magana da shi ko ya sa shi ya wani abu ko kar ya wani abu. Haka kuma duk abubuwan da suke faruwa ɗin nan babu wata hujja ta kai tsaye wanda za su kawo su ce maka gashi, sai dai zarge-zarge, wanda kuma ita siyasa dama dole siyasa ce, kamar yadda kai kake neman lagon ɗan adawa, shi ma kuma yana neman lagonka, kowa yana neman lagon juna ne. Amma wai dan a ce wai a'a an ɗauki nauyin wai a tarwatsa jam'iyyar adawa, wannan ba magana gaskiya ba ce ba, magana ce kuma wadda ba ta da hujja. Sannan kuma shi wanda ake ta magana akan shi ɗin, Nafi'u Gombe, ai na ga ya fito ya yi hira, ya faɗi dalilinsa kuma ya nisanta gwamnati ko wasu jami'anta ma da hannu a cikin wannan al'amari da yake faruwa.
Anya kuwa biri bai yi kama da mutum ba idan aka yi la'akari da irin yadda jam'iyyar APC ke ta daɗa ƙiba da masu komawa cikinta, amma kuma jam'iyyun adawa suna ta fama da rama ko ma nakasa.
Eh to ai kaga wannan 'Yan adawa sun gaza, domin idan kuna cewa gwamnati tana da baƙin jini, amma kuma jam'iyyar mai mulki ita ce take ƙara ƙiba kamar yadda ka faɗa, ita ce take ƙara bunƙasa. To ku kuma da ya kamata a ce ku ake bi, ya zama na cewa ku kuke ramewa ko kuma ku kuke cikin matsala. To kaga ta nan za ka gane cewa suna cikin damuwa.
Abdulaziz Abdulaziz kenan, ɗaya daga cikin masu magana da yawun shugaban Najeriya. To yanzu ƙarfe 8 na safe ne saura minti 15 a Lere da ke jihar Kaduna, Najeriya, haka kuma yake a Lere da ke Chadi. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet bbc.com, inda za ku iya karanta labarai da dumi su. Sannan za ku iya tattauna akan labaran da muke kawo muku a shafukanmu na sada zumunta da muhawara.